Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga nan Al'afaf Media muke miki barkanki da shan ruwa. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Cikin waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin Sarki na tabbatarwa da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama cewa lallai tabbas ya san cewa zuciyar shi tana iya shiga cikin hali na damuwa da ƙunci sakamakon izgili, sakamakon maganganu marasa daɗi da mushrikai suke gaya masa. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ke lallashin zuciyarsa na cewa ya yi tasbihi, ya yi tahmidi, ma'ana godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ya kasance cikin masu sujjada, ya kuma kasance cikin masu bautawa Allah Maɗaukakin Sarki har gaskiya ta riske shi. Wannan ayoyi suna ba mu saƙon abubuwa kamar haka. Na farko, zuciyarki za ta iya shiga cikin halin damuwa da ƙunci lokacin da aka musguna miki. Wannan ba gazawa ba ce ba a gare ki, ba kuma rauni ba ne, illa ɗabi'a ce ta ɗan adam. Amma abin da ake so da ke, ki ɗauki wannan koyarwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya mawa manzansa a matsayin abin da za ki riƙo da shi a cikin rayuwarki. Duk cutarwa mai cutarwa, duk musgunawa mai musgunawa, duk izgilin mai izgili, insha Allahu Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo miki sauƙi da mafita idan kika yi riƙo da hakan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.